Kamar yadda masu kallo da saurare suke gani, ga Malam Akarami nan da sauran abokan tafiyarsa sun fara haramar tafiya ma Madina domin zuwa sauke umara. Alhamdulillah, ga sauran 'yan uwa nan ana ta shirye-shirye, ana fitowa domin ɗaukar wannan ibada mai matuƙar muhimmanci. Akarmakallahu, to gashi yanzu ka fito domin ɗaukar niyyar umara daga Madina zuwa Makka. Me za ka iya cewa game da ibadar da aka gabatar a Madina da ziyartar
Gashi dai Allah subhanahu wata'ala ya sa mun gama aiki na ziyara a Madina, kuma yanzu insha Allah kamar yadda ka gani din, za mu tafi Makka kenan, mu je za mu tafi Zulu, mu je mu ɗauki harama, sannan sai mu je mu tafi Makka. Sabanin kamar yadda mutane suka sani cewa sai an tafi Zulhulaifa ne ko ake ɗaukan harami, saboda wannan ciwo da ya zo, saboda can yanzu an rufe, ba a wanka, ba a komai, sai dai daga nan hotel za mu yi wankan mu, sai mu tafi can, muka je can mu na insha Allah sai mu ɗauki harama sai mu tafi. Kamar yadda ka gani mutane suna ta tafiya, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya amsa mana, masha Allah.
To alhamdulillah.
To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka ga an fito cikin harami, wato an kowa ya yi hiram. Yanzu mun shiga mota za mu fita a Madina kenan mu da Makka insha Allah rabbi. To zuciyarmu dai ba haka ta so ba, don mafi yawan mutanen da ke cikin motar nan suna bakin cikin rabuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara dawo da mu wannan gari. Yanzu muna kan hanya, mun fita daga, muna cikin Madina, za mu fita kenan yanzu daga Madina. Kuma insha Allah za mu ɗauki hanya ta Makka. Amma kafin nan zan so amfani da wannan dama in ji bakin al'ummar da suke cikin motar nan ta yadda za su fita daga cikin wannan gari, ko yaya suka ji a zuciyarsu. Daga farko akwai wani malami gashi nan a hannun haguna, zan je sunan shi kuma in ji abin da ya kamata. Wannan masallaci da kuke gani Kuba kenan, masallacin Kuba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, me sunanka?
Sunana Yusuf Yawo.
Malam Yusuf Ya'u daga wata jiha?
Jihar Kaduna.
To gashi ka zo na ganka cikin hiram za ka fita daga Madina, ya kake ji a zuciyarka?
Gaskiya ina jin bakin ciki rabuwa da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To wace addu'a za ka yi kuma?
To ina addu'a Ubangijin Allah, wayanda ba su zo ba Allah ya nufe su da zuwa.
Na'am.
Kuma da muke zuwa Allah ya maimaita mana har ƙarshen rayuwa.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me sunan malamin?
Sunana Salisu M Tukur.
Malam Salisu daga wani jiha?
Daga jihar Bauchi.
To gashi za ka fita Madina kuma cikin harama, wani daɗi kake ji na shigowa Madina?
Gaskiya farko dai shigowa Madina na ji daɗi, na yi farin ciki.
Na'am.
Kuma yanzu ƙarshen fita gaskiya ina cikin jimami, ban ji daɗi ba.
Wato Saboda za ka bar fiyayyen halitta.
Saboda zan bar fiyayyen halitta.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Ubangiji Allah shi dawo da mu baki ɗaya.
Amin dan darajarsa.
Ina Alhaji na yake? Alhaji yana ta cin abinci, bari in ƙyale shi. Ba Alhaji, za mu fita Madina, ya kake ji a zuciyarka?
To ita Madina wani gari ce da dukkan musulmin duniya idan ya zo ta baya son ya fita, sai dai abu ne da aka iba na adadi da doka ta tanada, dole hakan nan zai fita baya akan yana so ba.
Na'am.
Saboda haka fatan mu Allah ya sake dawo da mu garin Madina kuma ya kasance mun yi ibada karɓaɓɓiya.
To amin ya rabbal alamin.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri. Wala Binu, ka ga gabare. To ya naga kana abin nan, wato gashi zaka fita Madina, ya kake ji a zuciyarka, Malam Aminu?
Haka Allah, assalamu alaikum. Haka Allah wannan daɗi sai dai dole.
Dai dole.
Wanda duk abin da ka sada nan da dole ka bi ta garan ka wala lafiya ran shari'a.
To Ubangiji Allah shi sa mu dace. Hajjaji, gani gare ki. Menene sunanki?
Rashida.
Rashida daga ina?
Kaduna.
To gashi kin shigo Madina kuma an gama ziyarce-ziyarce, za a fita. So ya kike ji?
Na farin ciki sosai, kuma ina murnar zan je Makka in je in sauke umra.
To Allah shi karba mana. Hajiya, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya? Ya ibada?
Alhamdulillah.
Menene sunan mama?
Sunan Kaltume.
To daga ina ne, mama Kaltume?
Daga Adamawa.
Daga Adamawa. Gashi Allah ya azurta ki da shigowa Madina, kuma gashi yau kin yi harama za ki tafi Makka, ya kike ji?
Wallahi ba don dole ba a son tafiya. Sai dai kuma ana fata Allah ya sa muna da rabon dawo.
To amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Abinda muka yi Allah ya karba.
To amin, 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 amin. Haka dai yan uwa suke ta faɗin. Assalamu alaikum ya Shek.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Menene sunan malamin?
Sunana Marafa.
To Malam Marafa, ga ka a cikin mota, daga dinga alama ka yi harami.
Insha Allah.
So ya kake ji barin ka Madina kuma gashi zaka je Makka?
Alhamdulillah, muna cikin farin ciki da koshin lafiya.
Na'am.
Kuma duk da dai umaran nan ga ta dan zo da dan Canjin yanayi.
Ta dan zo da canjin yanayi.
Wanda alhamdulillah.
To masha To Allah shi karba mana.
Muna kan hanya insha Allah. Amin amin.
Assalamu alaikum. Menene suna hajiya?
Sunana Rabi.
Eh?
Rabi.
Daga wata jiha? Gombe. To gashi kin bar zaki bar Madina ki tafi Makka. Ya kike ji barin ki Madina kuma da shigar ki Makka?
Ina farin ciki da zan shiga Makka.
Na'am.
Kuma ina farin ciki da zuwa na Madina.
To wace addu'a kuma zaki ma mutanen gida wanda Allah bai ba su iko ba, Allah shi ba su iko?
Ina musu addu'a Allah ya ba su iko su ma su zo su yi ibadunsu, Allah ya karɓa mana baki.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Hajiya, me sunanki?
Sunana Hajiya Sa'adatu.
Daga wata jiha?
Daga jihar Gombe.
Daga Gombe. To ga ke dukkan alamu a mota zaki tafi Makka.
Insha Allah.
So wani daɗi kika ji shigowar ki Madina kuma da fitar ki yanzu?
Alhamdulillah ala kulli hal. Na ji daɗi shigowa ta garin Madina, kuma alhamdulillah ina farin ciki zan je garin Makka insha Allah.
Makka. To Allah shi karɓi ibada.
Na yi baƙin cikin bari na Madina ba don komai ba saboda Biyayyen halitta da ke kwance a gurin.
Yayyan halitta. To Allah shi karɓi
Allah ya karɓi mu ma shahadar mu kamar yadda ya karɓi na sauran.
Amin ya rabbal alamin. Mun gode. Assalamu alaikum. Mama, menene sunanki?
Aminatu.
Daga wata jiha?
Aminatu Ahmad daga jihar Bauchi.
Gombe.
Bauchi.
Bauchi. To ga ki a mota, ga dukkanin alamu za a tafi Makka. Yaya kika ji mama na da shigowar ki Madina kuma gashi yanzu zaki fita?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na ji daɗi, na ji farin ciki.
To, an yi ziyara ko ina?
Mun yi ziyara sosai ma.
To Allah shi karba mana.
Mun je Rauda, mun je Uhudu, mun je ba duk dai mun je mun yi dai.
To Allah shi karba mana. To Allah shi karba mana. Assalamu alaikum ya Sheikh. Ya aiki? Menene sunanka?
Sunan Ibrahim Ado.
Daga wata jiha?
Kaduna.
Daga Kaduna. To malam, gashi kayi harama, da dukkanin alamu ka shiga mota kuma za ka fita Madina ka tafi Makka. Wani irin surur, yani wani irin jin daɗi kake da shi a wannan rana ta shigowar ka kwanakin da kai a Madina kuma gashi ka yi ziyara lafiya za ka tafi Makka?
Za mu ce alhamdulillah, Allah ya kawo, kuma muna fatan Allah ya kara mai mu irin wannan insha Allah da
To masha Allah, Allah karɓi ibada. Assalamu alaikum ya shekuna.
Wa alaikum salam.
Ya aka jira ayyuka?
Alhamdulillah.
Menene sunan malamin?
Sunana Aliyu.
Daga wata jiha?
Daga Kaduna.
To gashi mun ga kayi harama kuma kana mota, dukkanin alamu za a tafi Makka. Wani irin farin ciki zaka gaya ma ɗan uwa abin da ka ji na zuwan ka garin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya na ji farin ciki matuƙa tun daga saukana daga jirgi insha Allah har zuwa nan.
Na'am.
Insha Allah ina cikin farin ciki matuƙa.
To Allah shi karba mana ibada. Allah shi karba mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum hajiya.
Wa alaikum salam.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To gashi na ga haƙoranki dai suna ta da alaman dai akwai cikakken farin ciki a cikin zuciyarki.
Wallahi alhamdulillah wallahi.
An yi ziyara a Madina?
Lafiya lau wallahi.
To yanzu kuma za a Makka.
To Allah shi taimake mu.
Wace addu'a za ki wa mutanen gida da suke kallon ki a yanzu, su ma Allah ya ba su ikon zuwa?
Abun muke musu addu'a, kowa Allah ya kashi lafiya, wanda bai zo ba Allah ya kashi, Allah ya kashi wannan guri ya Allah.
To amin ya rabbal alamin.
Allah ya bashi buɗi da halal duniya da lahira ya Allah, Allah kuma ya shirya mana zuri'a.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya taimake mu.
To amin, Allah shi karbi ibada.
Allah ya amsa mana ibadun mu.
To mun gode sosai.
Yawwa.
Yawa.
Wa alaikum salam.
Menene sunan malamin?
Sunana Fahad.
To daga wata jiha?
Daga jihar Jigawa.
Jigawa. Wai ba mu samu dan Jigawa ba dama duk motar nan, gashi Allah ya haɗa mu da ɗan uwa. To ban tambaye ki ba, Zariya ko? To alhamdulillah. A Malam Badi, ya kake ji yanayin yadda ka ziyarci manzo Allah sallama a wannan gari? Wani irin daɗi kake ji a zuciyarka?
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai.
Na'am.
Kuma na samu wannan natsuwa da kwanciyar hankali.
Alhamdulillah.
Da annashuwa na cewa Allah ya bani damar zuwa.
Na'am.
Da ziyarci Annabi.
Na'am.
Masallacin shi, kabarin Annabi da masallacin shi.
Na'am.
Madina. Kuma na ji daɗi sosai, kuma ina fata Allah ya ƙara maimaita mana.
To amin ya rabbal alamin.
Sa dai lokacin da muke da iko mu samu mu zo.
Na'am.
Mu ci irin wannan jin daɗin kuma.
Na'am.
Wanda gaskiya da duniya ba irin daɗin da ya kai wannan.
Da ya kai wannan, na'am.
Masha Allah.
To Allah Na'am.
sa dai mu fara lafiya. Allah mai da mu gida lafiya.
To amin, mun gode. Allah ya karɓi ibadan mu. To ma assalam. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Menene sunan malamin?
Sunana Mahmud Gali.
Daga wata jiha?
Jihar Kano.
Kano. To mallam, gashi mun ga alama kai harama za a bar Madina a tafi Makka. So wani daɗi kake ji a zuciyarka na shigowa Madina?
Shigo Madina mun yi ziyara. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala shiga Rauda.
Na'am.
Mun je mun gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wace addu'a za ka yi ma bayan Allah na gida wanda suke da burin shigowa wannan gari?
Muna musu addu'a, wanda Allah bai sa sun samu zuwa ba, Ubangiji Allah ya huwace hanyoyin da za su samu. Kuma Ubangiji, matsaloli da damuwoyi da suke damun ƙasar mu, Ubangiji Allah ya kawo mana canji.
Na'am. Amin, amin.
Allah ya kawo mana mafita.
Amin ya rabbal alamin.
Masifu da suke damun mu, Ubangiji Allah ya kawo mana Allah ya kawo mana mafita.
Yawa. To madalla. To masha Allah. To assalamu alaikum. To gashi mun zo inda za a yi sallah raka'a biyu, mutum ya niyya, kuma mutum ya kamata ya haɗa sallarsa kawai, ya sallar la'asar sai a yi lafila. Amma farko mutum zai yi wannan lafila ce ta niyya, yawwa, ta ɗaukar niyya. Mutum ya yi wannan lafila raka'a biyu, mutum sai ya yi la'asar ɗin shi kawai, sai mu shiga mota. Yanzu mun zo inda za a ɗauki niyya insha Allah. Kuma ga mutane nan za su sauko. How many minutes? How many minutes? Oh, 2 minutes. 20. To alhamdulillah, ga mutane nan suna ta fitowa. A nan ne ake ɗaukar niyyar aikin umara da hajji. Ya insha Allah rabbi. Yawwa, duk wanda
Nan hanya ce da ake shiga, ga gurin sallar nan, amma dai babu dai ke.
Yau ka tumuna da duma mu ko? Da wana ciki? Ok. Bari in ɗauko. Eh, ku je ku.